Maganar sikila ɗin nan yanzu daga Federal Medical Center Katsina, wannan abin ya zama kusan sai dai in ce makila wanda aka turo, je ka wajen wane, je ka wajen wane. Amma dai yanzu kai tsaye daga asibitocin garin Katsina ya zama kamar sun legalizing, sun halatta referring zuwa gare ni kan matsalan sickle cell anemia. Kai tsaye suke cewa je ka wajen wane, don duk abubuwan da ake bayarwa asibiti, irin su folic acid, irin su duk wannan ana managing abun ne, baya zama maganin da genotype na dan adam zai canja. Amma wannan maganin zan ambata muku yana maganin genotype na dan adam daga AS a samu ya koma AC, daga SS a samu ya koma AS. Wani lokacin aka yi dace yakan koma AA. Na yi magana da Professor Kabir Matazu, a tsohon rector namu na Hassan Usman Katsina Polytechnic, kamin in ba Polytechnic in koma university. Wata rana yana da yara masu sikila, matarsa can muna karantarwa da ita a staff school, sai ta yi mana magana, sai aka sama yaran magani, sai aka ba su. Allah ta'ala ya sa aka samu waraka. A'a, sai ya aika aka kira ni matsayina na staff nashi, ya ce an ce kai ka ba yara magani kaza kaza, suna cikin crisis sosai, yanzu mun ɗauki lokaci mai tsawo ba a samun crisis, ya abin yake ne? Na ba shi labari, kaji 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 kaji. Sai ce a'a. Sai ce ma wani mutum, da Allah miƙo mani ga kundin magana can, thesis nashi ne wanda ya PhD. Ya ce thesis ina ne, ni a pharmacy na yi, kuma na yi rubutu akan sickle cell anemia. To amma ittifaƙin malaman duniya na likitancin yammaci, genotype na ɗan adam bai canzawa. Once AA ne is always AA, in AC ne, in SS ne, kawai bai canzawa. Na ce eh, haka kuka yi imani. Mu kuma abin da muka yi imani da shi, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi ya ce mana Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da magani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani bai sani ba. Idan nema bai kai ga samu ba sai a faɗi haka. Amma ina so ka wanke kafa ka tafi, suna da record a abinan cibiyar yaƙi da cututtuka ta jihar Katsina tun zamanin Dr. Bello Sada Ƙofar Sauri. Na san an yi research da dama kan wannan maganin, kuma an samu mutane genotype nasu na canzawa. An samu mutane sukan wato warke tangaram ko da genotype bai canza ba. Kaga mai sickle cell ya daina samun crisis abdal abidin. Ina da patients wanda na sani fiye da shekara sha wani abu da suka sha irin wannan maganin, har yanzu ba crisis a rayuwarsu na sikila, babu. Wannan kawai ba da baki za a kai abin ba, yau da gobe ce ai ko duk za a gwada insha Allah a ga abin. Shine abin da ake hadawa galibi in za a yi maganin sikila ga yaron da bai kai shekara 12 ba. Wato ana sa man jimina, man jimina, a samu man jimina, ina nan very available ko ina ana samu a duk wani Islamic chemist. In aka samu man jiminan nan, sai a sa man zaitun, a sa man habbatu sauda, sai a sa man tafarnuwa. Na ji wata kafira profesa ce ta harkar lafiya a South Africa, tana fira da sashen Turanci na BBC, tana cewa ba wani maganin sikila a duniya da ya kai wato man tafarnuwa da zuma. Na ji ta faɗi wannan. Wani lokaci ina ƙara mana ƙarfi ne saboda ƙilan an ce wani mai bincike na yamma bayan mace ya faɗa, har ma profesa a harkan magani, sai a ce to lallai ba shakka ya san abin da yake. To wannan man jimina, man habbatu sauda, man zaitun, man tafarnuwa da kuma wato ita zumar. Amma ita matsalarta shine a cikin wannan haɗin takan sa haɗin ya fermenting. In aka haɗa su haka, in aka ajiye ajiyan ta ɗanyi tsawo, sai ya yi tsami, sai ka ga yana kumburi. To abin da ya fi dacewa in aka yi wannan haɗin, su kam sun yarda da junansu, wannan haɗin in aka haɗa za su zauna lafiya tsakaninsu ba faɗa. Akwai wani abu da ake sayarwa yanzu na preservation, idan mutum zai je samo shi, suna sayarwa kasuwa. Ni ya suke ce mashi, akwai wani ɗan suna da ake bashi, na san kila malam zai yadda ake preserving magani. In za a sa preservation aka haɗa su, za a iya haɗa da zumar a sa musu wannan magani, za su zauna lafiya, ba su yi kumburi ba, ko in an buɗe abin ka ji put ya kumbura.
Amma in ba wannan, to kawai a haɗa wa'annan daban. Sannan in an ba mara lafiyan maganin ya sha, misali in aka haɗa wannan equally quantity, duk quantity ya zama daidai, to sai a riƙa ba da babban cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da maraice, ɗaya da dare, kwana bakwan farko. Daga nan sai a maida cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da dare, an cire na maraice. Farko kwana 7 a ba da cokali hurhudu har a yi sati. Daga nan sai a maida cokali uku uku ga yaro daga wato shekara 2 zuwa har 12. In ƙaramin yaro ne wannan haɗin za a yi, ba a cika gane yara masu sikila ba wani lokaci da ƙasa ga shekara 1, wani lokaci ko shekara 2. In an gano kuma ana iya ba da teaspoon na wannan haɗin ga yaro lafiya in an tabbatar da haɗin mai kyau ne. Matsalar shine yanzu masu haɗa maganin, masu haɗa man zaitun, masu haɗa man tafarnuwa da sauransu, man olga ne, irin man nan na girki suke samu, sai a yi garin abin sai a sa ciki, sai su ce man kaza. Amma an samu waɗanda suke samun ƙwarorin su dafa man ya zama shine aka fitar man, to haka ake buƙata. Kamfanin Himani yana daga cikin kamfuna yanzu a duniya reliable. In sun ce maka ga man tafarnuwa to shine, in sun ce maka ga man jimina to shine, ba sa adulteration su canja. Idan babba ne daga shekara 12 abin da ya gaba, to shine za a riga bashi babban cokali 2 sau 3 a rana. Babban cokali 2 sau 3 a rana, safe, rana, dare, shekara 12 abin da ya gaba. Wannan haɗin shi akan ba da. Yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai ga jinyar sikila, kuma ana warkewa tangaram ko da genotype bai canza ba, mara lafiya na daina samun crisis abadal abidin. Wannan game da sikila kenan. Akwai ɗaya maganin kamar da na faɗa, zuma da tafarnuwa da citta, garin tafarnuwa, garin citta a riƙa damawa da zuma, ana ba mara lafiya yana sha sau 3 a rana. Yana tasiri shi ma ƙwaran gaske inda aka rasa hali ko ikon haɗa wancan, wancan yana da tsada.